A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Barota TV daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. Yan uwa, kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, fiyayyen ku wanda ya koyi Qur'ani shi ma ya koyar. Khairukum man ta'allama al-ilma wa 'allamahu, fiyayyen ku wanda ya koyi ilimi shi ma ya koyar. Mun yi alkawari akalla a sati za mu rinka koyar da al'umma littafi akalla guda 16, wanda kowace rana mun sanya littattafai guda biyu. Akwai ranar ma da littafi uku ne za mu karantar domin al'umma ainihin su ƙaru. Yanzu karatu ya koma ba dole sai ka zo gaban malami ka zauna ba. Wannan zamani ne ta zo, la tasubbu dahara fa inna Allahu wad-dar. Kar ku zagi zamani domin Allah shine zamani. Kana gidanka ma za a koyar da kai, ka sa littafi a gabanka a fara koyar da kai tun daga farko har ƙarshe. To saboda haka mun yi alkawari yau rana ce a cikin jadawalin makarantar nan tamu Mai Barota TV akwai karatu guda biyu da za mu koyar, su ne karatun luga. Na farko shine Takamisul Wasa'ili, ma'ana shu'ara, ma'ana ishiriniya. Na biyu kuma shine Kitabuz Zuhudi. To amma yau insha Allah za mu fara gabatar da ainihin ishiriniya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu haɗa da ishiriniya da littafin zuhudi ɗan biyar, domin su wayannan littattafai suna koyar da loga ne na larabci, su ake kira kutubul ash'ar, littattafai ainihin na loga, wanda kalmomi ne masu tsauri a cikin su. In ka iya, to duk yadda balarabe zai maka larabci, kuma duk yadda zaka fahimci littafi, zaka fahimci littafin da sauƙi, saboda irin kalmomin da suke cikin wa'annan littattafai na ainihin loga. Wannan ishiriniya ita yaban annabi ne ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wani bature yayi daga Spain, daga Andalus, ana kiransa Alfazazi. Yayi ƙoƙari matuƙa wurin yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka wannan littafi yana farawa kamar haka: Kalilayya ujabil muhassabi, ya ku abokanai na guda biyu, ya ku majiya daɗi na. Wannan ana kiran shi tasniya a ƙa'ida na larabci. Wasu sun ce abokanan shi ne suka kawo mai ziyaran cewa za su tafi Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko za su tafi Makka. Sai ce to in kun je kar ku jiya wa annabi baya, ku tafi wajen annabi Muhammadu. Kamar yadda Yusuf Nabahani yake cewa ujibil madinati talqasan makarima kairal wara na sababu a karama kima ko. To wasu kuma suka ce a'a, yana magana da ran shi ne da jikin shi. Idan kuka tafi Makka to kar ku juya wa manzon Allah baya, ku tafi inda annabi yake. To shi yasa zaka ji yana ba da umarni, yana kaman yana magana da mutane guda biyu, ya ce kalilai ya uja. Wannan shi ake kiran shi tasniya a larabci. Akwai abin da ake ce masa mufrad, abu guda ɗaya. Akwai abin da ake ce masa musanna, abu guda biyu. Sannan akwai abin da ake ce masa jam'i, abubuwa da yawa. To shi yasa ya ce kalilayya, ya ku majiya daɗi na guda biyu, uja, ku karkata, bil muhassabi, inda annabi yake, wanzila, in kun je can za ku sauka. An gane ko? Wala tabigiya, kada ku nema, an haifi, ga makwancin manzon Allah, mutahawwala, wurin juyarwa, ma'ana kar ku juya wa makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya. Wa akrim bihi, ku girmama ainihin wannan a makwancin manzon Allah, maganan shine masaukin ku, taharrahu, ku bibiye shi, manzila shine masaukin ku. In kun je, ku je wajen manzon Allah. Akwai wasu daga cikin mutane da suke cewa kar ka je ka ziyarci manzon Allah, kuma don manzon Allah bai ya cancanci a ziyarce shi ba, sai dai a ziyarci masallaci. To sai Alfazazi yake cewa a'a, taharrahu manzila, kai masaukin manzon Allah, makwancin manzon Allah ma kamar da shi nan ne masaukinka. An gane ko? Domin shi annabi Muhammadu a haƙƙo ibadillahi, shine mafi cancanta ga bayin Allah, bil majidi, wurin girma, wal ula, da ɗaukaka. Duk wani mai girma bai kai manzon Allah ba. Nabiyun, annabi Muhammadu annabi ne, lahu, yana da ya tabbata gare shi, a alal jinani, a mafi ɗaukakan aljanna, mubawwa'u, annabi na da wurin zama. Wurin zaman annabi ya fi na kowa. Shi yasa zaka ji ta idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus, jannatul firdausi. Za ku roki Allah, ku roki Allah aljanna firdausi. To shi annabi Muhammadu yana da mazaunin ma da yafi aljanna firdausi. An gane ko? Nabiyun azimul qadari, annabi Muhammadu wani annabi ne mai girman daraja. An gane ko? Bil haqqi mursalu, an aiko shi da gaskiya. Mursalu, an aiko manzon Allah, bil haqqi, da gaskiya. Yu'allu bihi, an biyanta da manzon Allah, biyantawa, an yi abu biyu da manzon Allah, shine ma'anan yu'allu bihi. Wasu kana ɗiflan, tun yana ɗan jariri, wa yunhalu, haka nan san da ya kai shekara 63. An gane ko? Ma'anan yunhalu shi lokacin da mutum ainihin ya tsufa. An gane ko? Me aka biyanta da manzon Allah? Lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko suna ba a yi ba, Abu Ɗalibin, baban Sayyidina Aliyu, ya ɗauki manzon Allah ya tafi da shi ɗakin Ka'aba. Ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da shi ɗakin Ka'aba, ya ɗaga shi sama.
Ya ce Allah, mun rasa ruwa a garin Makka, Allah kai mana ruwa don wannan jaririn da muka samu. Wallahi bai sauke manzon Allah ba sai da kowa ya jike. To an shayar da duniya tun annabi na ɗan ƙarami. Wa halu, hakan nan bayan annabi ya girma, mutanen Madina sun rasa ruwa, suka zo suka ce ya Rasulullahi, babu ruwa a garin Madina, kai mana addu'a. Annabi da ya ɗaga hannu, wallahi al'azim kamin ya sauke sai da ruwa ya sauka, sai da aka yi kwana da kwanaki ana ruwa. Kai har sai da mutane sahabbai suka rawa suka ce ya Rasulullahi, hawalaina la alaina, wannan ruwan fa a gefen mu ba a kan mu ba, ruwa yayi yawa. A wata ruwa ya sati 2 aka yi ana ruwa, tukunna manzon Allah ya ɗaga hannu ya ce ruwan ya dakata, sai ruwan ya dakata. To shine ma'anan yu'allu bihi muskana diflan wa yunhalu. An gane ko? An biyanta da manzon Allah tun yana ɗan ƙarami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi ruwa saboda shi. Wa yunhalu, haka lokacin da manzon Allah ya kai shekara 63, nan ma annabi ya yi addu'a kuma an samu ruwa. To shine malai yake gaya mana falillahi minhu fa huwa a'la, duk abin da annabi ya samu daga Allah ne zuwa gare shi. Falillahi, daga Allah ne, minhu zuwa ga annabi, wa huwa a'la, annabi ya fi dukkan halittan Allah ɗaukaka, wa akmalu, ya fi su cika. Kowa tara ne, annabi Muhammadu shine 10. Kowa tara ne bai cika ba, amma annabi Muhammadu shine 10. Kai annabi Muhammadu in kai annabi Muhammadu shine 100, kai annabi ya wuce 100 ma, annabi Muhammadu shine 1000. An gane ko? Mu dukkan mu tara ne, amma annabi Muhammadu 1000 ne, kai miliyan ne ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aminun, annabi Muhammadu amintacce ne li irshadil ibadi, ga ainihin shiryar da bayi, muwahhalu, annabi shine ya cancanta ya wurin shiryar da bayi. Annabi Muhammad ahlul lizalika, shine muwahhalu, ai ahlul lizalika. Annabi Muhammad shi ya cancanta daman ya zama mai shiryar da al'umma, domin babu wanda ɗabi'arsa ta kai ta annabi Muhammadu. Habibun, annabi Muhammadu masoyi ne bi asrarul qulubi, sirrin da ke cikin zukatan bayi, munabba'u, annabi na gaya musu. Sai ka zo da abu a cikin zuciyarka, ka tsaya a gaban annabi, sai Allah ya tsinkayar da annabi ya ga abin da ke cikin zuciyarka kuma ya gaya maka. An gane ko? Wannan ya tabbata a cikin ainihin hadisai da dama. Mutane da dama sun kunsha magana a cikin zuciyarsu daga cikin sahabbai, kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya musu. A fadan da annabi ya kwararar da shiriya, ya kwararar da kyauta, baiwa kenan, shine a fada ya fidu. An gane ko? A fada ya fidu faidatan shine kwarara. An gane ko? A fadan da manzon Allah ya kwararar da baiwa da kyauta, faidan kwararwa. Wannan kaga a fada kaga fi'ili madi ne, annada kaga shine maf'ulin bihi, faidatan kuma kaga maf'ulin mutlaq ne. Afada faidatan, afadan nada faidatan maf'ulin mutlaq ne, inji malaman nahwu. Wa amala sa'adatan, manzon Allah yayi amfani da mashi, ya fita yayi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Fasasa bi zakal kalqa, daga nan annabi ya shugabanta halitta linan. Akwai wanda an shugabance su ta hanyar tausasawa, wa shiddatan, akwai wanda sai da aka yi yaƙi tukuna suka shiga musulunci. An gane? Annabi Muhammad yayi amfani da tausasawa, akwai wanda kuma sai da suka ga uwar bare, shine wa shiddatan da yaƙi. Fa ya habbaza madalla minhu daga annabi liman sha umdatan, ga wanda ya nufi wannan ginshikin, umda ginshiki. Imamin annabi shugaba ne da rasulillahi na manzannin Allah, bad'an farko wa audatan da ƙarshe. Duk manzannin Allah annabi Muhammad shugaban su ne, shine annabin farko, shine annabin ƙarshe. Kai bihi yuktamu zikiru, da annabi ne ake cika ambato aljamil kyakkyawa, wa yubda'u, kuma da annabi ne sallallahu alaihi wasallam ake ainihin farawa. Lahu rutubatun, annabi na da wata irin daraja fauqa simakaini, fiye da wasu taurari da suke sama, ana kiransu samakaini qad samat, wanda suka ɗaukaka. An gane ko? Akwai wasu taurari a sama can tsololuwar sama, to annabi ya fi su menene? Ya fi su ɗaukaka, yana da ɗaukaka fiye da su. Wa kaffu nadan, annabi mai tafin baiwa ne, mai tafin kyauta ne annabi Muhammadu. Takin sahaba, tafin hannun annabi yana kwaikwayon girgije, yana kwaikwayon girgije mata hamad, lokacin da girgije ya saukar da ruwan sama. Irin kyautar da muke samu na saukar ruwa, to tafin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi wannan girgijen. An gane ko? Wa ayyuhudan, annabi Muhammadu shine aya ta shari'a, shine alama ta shari'a. Bil amri wan nahyi, da umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, uhkimat, annabi Muhammadu ɗabi'unsa sun kyautata haka. Idza udilat lirrusuli, idan an ƙirga wa manzanni ayun mu'ujizozi da suke da shi da suke da shi taqaddamat, da suka gabata, to fa ayu rasulillahi, mu'ujizozin manzon Allah ajala su suka fi bayyana, wa adwa'u Kuma su suka fi ainihin haske, sun fi bayyana kuma sun fi haske. An gane ko? Sun fi bayyana kuma sun fi ainihin haske. Sai malam ya ce a fadan alaysa allazi hazal mafakira wal ula bima nassa min ayil kitabi wa matala. An gane ko? Alaysa allazi hazal mafakira wal ula bima nassa min ayil kitabi wa matala wa ayyi hudan fil amri wan nahyi wa anna yudana fil makan allazi itala atamma al wara jahan wa abharuhum hula lahu al madhu yujla ko yajla wa shafa'atu tukba'u. Alaysa allazi, shin manzon Allah ba shine wannan da hazal mafakira ya tattara dukkan abubuwan alfahari ba, wal ula da ɗaukaka? Shin annabi ba shi ba ne? Amsa shine annabi Muhammad ya tattara ainihin dukkan wani abin alfahari da Allah ke yi, ya yi wa annabi Muhammadu. Wal ula, Allah ya ɗaukaka manzon Allah bima nassa, kuma wannan an samo ne da ainihin abin da yake faɗa min ayil kitabi, da ayoya na alƙur'ani. Allah ya tabbatar masa da manzo Allah ya tattara duk abin da wani ba shi da shi. In ana maganin kyawun ɗabi'a, annabi ne. In ana maganin kyauta, annabi ne. In ana maganin haƙuri, annabi ne. Duk ƙur'ani ya gaya mana wa matala da abin da manzon Allah ya karanta mana na hadisansa da kyawun ɗabi'a. An fahimta ko? Wa anna yudana, ta yaya za a kusanta manzon Allah? Wa anna yudana, ta yaya za a kusanta fil makanin lazi itala, wurin da manzon Allah ya ɗaukaka ya kai wannan makamin, ya za a kawo wani wurin? Zai yiwu? Malam Salisu, zai yiwu?
Ba zai yiwu ba.
Malam Kamil, zai yiwu?
Ba zai yiwu.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda annabi yake ba wanda ya isa ya zo kusa da shi. An gane ku? Domin me? A tammal wara, kowane halitta bai cika ba, annabi ne cikakke. A tammal wara, annabi shine mafi cikan halittu, jahan wajen alfarma. In ana maganan kwarjini, babu wanda ya kai annabi Muhammadu. Wa abharuhum, kuma ana maganan cikan kwarjini, hulan wurin kyau. An gane ko? Da daɗin zance, babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lahul madhu, saboda haka yabo ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya jila wanda yake bayyana. Wa shafa'atu, ceto kuma tukba'u, sai aka ɓoye, sai ranar alkiyama za a ba annabi Muhammadu. Eh, akwai abin da Allah ya ɓoye wa annabi sai gobe kiyama. Wa shafa'atu, ceto, tukba'u, an ɓoye ta, sai gobe kiyama Allah zai bayyana wa duniya waye annabi Muhammadu. Wala ta annabawa sai annabi ya cece su, hatta annabawa, eh, hatta annabawa wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya cece su. Hawa kullu majidin lil wara wa jalalatin wa ja'a bi ayatin mahat kullu qalatin wa man shakka bihi fa wa hilfu dalalatin abil haqqi shakkun ba'da alfi dalalatin taqaddama hazikrun madad dahri yuqra'u. Hawa kullu majidin, dukkan girma annabi ya tattara, duk wani girma da ka sani annabi ya tattara. An gane ko? Wa jalalatin, da kuma jalala, duk wata jalala da ka sani, daraja da girma, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan jalala ya kuma tattara. An gane ko? Wa ja'a bi ayatin, annabi Muhammadu ya zo mana da ayoyi mahat kulla qalatin, da ta share dukkan magana. Duk wata magana in dai ba wacce annabi ya zo da ita ba, to tana ƙasa da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman shakka bihi, duk wanda ya kokonto a cikin annabi ko kuma wanda ya kokonto a cikin ayoyin Qur'ani ba, zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Sai ya ce fa wa hilfu dalalatin, wannan ma'abocin bata ne. Hilfu shi ai sahibu, ma'abocin bata kenan, dalalatin bata. Abil haqqi shakkun, daman ana kokonto a cikin gaskiya. Akwai mai kokonto a cikin Allah, akwai mai kokonto a cikin manzo Allah, ba da alfi dalalatin, bayan dalilai guda 1000 sun bayyana, bayan dalilai guda 1000 sun tabbata, taqaddama ha zikirin, wanda Qur'ani ya riga ya gabatar da dukkan dalilan nan, madaddahari yuqra'u, gashi nan ainihi a tsawon zamani ana karantawa. To za mu ƙara baiti ɗaya. Mun gaya mu wannan karatu ne na bita. Almajirai, ku je ku yi biya karatu, ku yi karatu. Kuna gida za mu ba ku karatu. Ba mun fito social media don surutu ba ne, mun fito social media ne don makarantar da al'umma. So aka littafai 16 za mu rinƙa yi muku a sati, kuna bibiya, kuna samun karatu. Ku sa littafi a gaban ku kuna karatu. Za mu ƙara baiti ɗaya insha Allahu rabbi, sai mu dakata. Litaksisi fawqal kususi maziyatun sanatuhu ilaiha qismatun azaliyatun makanatuhu fil mursalina aliyatun inaratuhu hissan wa aqlan jaliyatun wadal wahamu yastawli, wadal wahamu yastawli wala shakku yutra'u. Litaksisihi, keɓantan da Allah ya ma annabi Muhammad, fawqal kususi, tana sama da kowane keɓanta. Eh, Allah ya keɓanci annabi Muhammad da abin da bai keɓanci kowa ba. Sanatu ilaiha qismatun, wanda ta yabe shi, ta jawo shi zuwa gare shi, wani irin rabo da Allah ya ba manzon Allah azaliyatun na fil azal. Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓanci annabi da wa'annan abubuwa tun fil azal. Makanatuhu, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fil mursalina, A cikin manzanni aliyatun, ai madaukakiya ce, darajar annabi madaukakiya ce a cikin manzanni. Inaratu, kai hasken Annabi Muhammadu, hissan a bayyane yake, wa akalan, ga kuma hankali na manzan Allah, jaliyatun, shi ma a bayyane. Fadal waham yastauli, babu wani ɗimuwa da yake bujurowa da yake iya zuma, wala shakku ya tsara, sannan babu kokonto da yake zuwa. Annabi Muhammad a bayyane yake, a bayyane yake, a bayyane yake, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine karatunmu na farko. Allah tabaraka wa ta'ala ya kara mana san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai a yi sharing domin yan uwa su samu. Amma abin da muke so, ku samu littafi ku sa a gaban ku, ku rinka bibiyan wannan karatu kuna gidajen ku. Littattafai 16 insha Allahu rabbi za mu rinka gabatarwa a sati. Ga jadawalin mu nan, ga timetable namu nan na karatu mu. In kun duba social media za ku samu wannan jadawalin. In Allah ya kai mu a ranar sati, muna da tafsiru Ibn Abbas da tafsiru Jalalaini, tafsiri guda biyu za mu rinka yi ranar sati. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, muna da sharhin Arba'una Hadis, sannan muna da Mukhtarul Ahadisin Nabawiyya, kun ji hadisi na biyu. Na uku muna da Ashifa ta Alƙadi Iyad bi ta'rifi huquqil Mustafa. Sannan Allah ya kai mu ranar Litinin, muna da karatun fiqhu, shine Halul Masail. Kaga mun fara da Qur'ani, mun zo hadisi, to yanzu muna da karatun fiqhu, shine Halul Masail. Dama mun saba muna yin sharhin Ahalari, sannan muna da Samarud Dani, shi ma fiqhu ne. Sannan ranar Talata muna da Li'irabun Nahawul Wadi, sannan muna da karatun Alfiyatu Ibn Maliki, littafin da shine kankat a maganar ilimin nahawu a duniya. In an yi maganar ilimin nahawu an ce Alfiya, magana ta ƙare. To ranar Talata muna da karatun Irabun Nahawul Wadi da kuma karatun Alfiya, don mu koya wa mutane yadda za su yi magana da Larabci ba tare da sun yi kuskure ba. Ranar Laraba muna da karatun Kitabu Zuhudi da kuma Takamisul Wasa'ili, shine wannan kitabu, littafin Ishiriniya. Ranar menene? Ranar Laraba. Ranar Alhamis muna da ainihin koyar da Larabci, Ta'alimul Arabiyya. Sannan muna da karatun littafin, shine littafin Kalam za a nema, littafin Alƙalam na koyon Larabci, dan ƙaramin littafi za mu fara da shi. Sannan akwai kuma Mudala'atul Awwaliya, wani littafi wanda aka buga shi a ƙasar Sudan. Sannan ranar Juma'a muna da Arraddu alal Wahabiyya, raddi ga Wahabiyawa. Ranar Juma'a ba, raddi ga Wahabiyawa. Sannan kuma raddi ga Wahabiyawa. Sannan muna da ainihin karatun littafin Mudabaka, wani littafin Al-Mudabaka fi Subutin Ma'arifatul Ghaib lin Nabi, a littafin da ke tabbatar da Annabi ya san gaibu. To wannan su littafan da zamu riƙa gabatarwa kowane sati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.